Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Labaran Hausa da ɗumi su daga ƙasar Jamhuriyar Nijar da kuma ƙasar Algeria. Mai sauraro, barkanmu da wannan lokaci. A halin yanzu za mu kawo maka wasu labarai da ɗumi su dangane da wasu al'amura da suke faruwa a halin yanzu a ƙasar Jamhuriyar Nijar da kuma ƙasar ta Algeria. Wanda a yanzu haka, mai sauraro, idan ya kasance kana ɗaya daga cikin nan wannan ƙasa, to tabbas yana da kyau ka tsaya ka saurari waɗannan labarai tun daga farko har ƙarshe, domin ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu dangane da irin al'amuran da suke faruwa a yanzu haka a ƙasar Nijar da kuma ƙasar ta Algeria. Haka zalika, mai sauraro, ko ya kasance baka ɗaya daga cikin ɗan wannan ƙasa, to tabbas yana da kyau ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni tun daga farko har ƙarshe, domin ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Amma kafin nan, mai sauraro, muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode. Labarai da ɗumi su dangane da wasu al'amura da suke faruwa a halin yanzu a ƙasar Jamhuriyar Nijar da kuma ƙasar ta Algeria. Wanda a yanzu haka, mai sauraro, wannan saƙo ne masu muhimmanci wanda ya kamata a ce ka tsaya ka saurara, domin ka ji irin abubuwan da suke faruwa a halin yanzu a waɗannan ƙasashe. Duba da irin yadda mutane da yawa suke fitowa su bayyana ra'ayinsu akan yadda suke gani ya kamata a ce a yanzu haka an samu sauyi a tsakanin ƙasar Nijar da ƙasar Algeria, yanda wasu a yanzu haka suke kyautata zaton cewa kyakkyawar alaƙa ce za ta ƙara ƙulluwa tsakanin ƙasar Nijar da ƙasar Algeria. Sai dai kuma, mai sauraro, wasu abubuwa waɗanda baka sani ba dangane da ƙasar Jamhuriyar Nijar da kuma shi kansa shugaban ƙasar Nijar ɗin Abdurrahman Tchiani. A yanzu haka burinsa shine duk wata ƙasa wadda take so ta ga cewa ƙasar Nijar ta ci gaba kuma za ta dafa mata, to burin shugaban ƙasar Nijar a kodayaushe shine ya yi alaƙa da wannan ƙasa. Haka zalika, duk wata ƙasa wadda a yanzu haka ba ta son ci gaban ƙasar Nijar, burinsa shine a kodayaushe ya ga cewa ya yanke alaƙa da wannan ƙasa. Hakan ne sa a yanzu haka mutane da yawa suke fitowa su bayyana ra'ayinsu akan irin yadda suke gani ya kamata a ce a yanzu haka tsakanin ƙasar Nijar da kuma ƙasar Algeria an samu wasu daidaitanni dangane da al'amuran ci gaban ƙasashen. Ga cikakkun labaran, ka tsaya ka saurara domin ka ji yadda labaran suka kasance a halin yanzu. Amma muna ƙara tuna maka, idan har baka danna mana subscribing ba dai, ka daure ka danna. Sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga cikakkun labaran, ka saurara.
Soma da wannan tawaga muhimmiya wacce ta kai wata ziyarar aiki a ƙasar Algeria daga nan Nijar. Tawagar tana ƙarƙashin jagorancin ministan da yake kula da ƙoshin lahiyar al'umma, cewa da Garba Hakimi, wanda yake tare da rakiyar ministan da ke kula da sha'anin gine-gine da kuma hanyoyi, da ministan ma'adanai, da ministan arzikin ruwa da kuma tsafta, da ministan kuɗi da tattalin arziki, da kuma ministan da yake kula da sha'anin kwadago. Waɗannan ministocin tare da tawagogin da ke mara musu baya sun samu isa a ƙasar Algeria, inda suka yi wani zama da shugaban ƙasar ta Algeria, inda aka tattauna sosai dangance da hulɗa da take tsakankanin ƙasashen guda biyu, cewa da ƙasar mu Nijar da kuma ƙasar Algeria. Kamar yadda kuka sani, a kwanakin baya ita wannan hulɗar ta samu wani ƙaimi na musamman bayan ziyarar aikin da shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, babban Janar Abdulrahman Tchiani ya kai a ƙasar ta Algeria, kuma an kulla ƙawance mai ƙarfi dangance da hanyoyin da aka shimfiɗa domin bunƙasa tattalin arziki tsakankanin ƙasashen guda biyu, kyautata hulɗa tsakankanin al'ummar Algeria da kuma wato Nijar, sannan kuma shata hanyoyi daban-daban waɗanda za su taimaka wajen kyautata zamantakewa da kuma kula da sha'anin tsaro a tsakankanin waɗannan ƙasashen namu. Waɗannan ministoci a ƙarƙashin wannan tawaga mai albarka sun samu isa kuma sun samu karɓuwa sosai da sosai, kamar yadda kuke gani, daga magabata na ƙasar Algeria. Kuma wannan.
Ziyarar aiki za ta haifar da sakamakon alheri nan ba da daɗewa ba, wanda zai ƙara wato tsokar ko kuma muhimmancin kyaukyawar hulɗa da take tsakankanin ƙasar Algeria da kuma ƙasar mu Nijar. Wannan shi ake ce ma ƙarshen alewa ga ƙasar Faransa. Kamar yadda kuka sani ne, yau shekara da shekaru ƙasashenmu na yankin Sahel suke ta ihun cewa ƙasar Faransa na da hannu dumu-dumu a cikin tashe-tashen hankulan da ke wakana a yankin Sahel. Amma duniya ga baki ɗaya suka yi biris, suka ƙi sauraren mu. Ƙasar Mali a wani lokaci har a dandalin Majalisar Ɗinkin Duniya ta zo da hujjoji cikakku, amma aka ƙi bata damar ta gabatar da su domin tabbatar da cewa ƙasar Faransa ita ce 'yar ta'adda da ke kashe-kashen al'umma a yankin Sahel. To yau sai gashi da ƙarshen alewa ya zo ga ƙasar Faransa. A cikin gidanta a ƙasar ta Faransa, sai gashi a cikin gidan rediyo da talabijin na ƙasar mai suna RTL, 'yan jarida sun zo sun yi wani shiri inda aka yi wani tonon silili, suka bayyana irin manaƙisar da ƙasar Faransa ta shirya domin wargaza ƙasashen AES na yankin Sahel. A cikin bayanansu, harin nan na kwanan baya-bayan nan da aka kai a ranar Asabar 25 ga watan Afrilun da ya shuɗe, sun bayyana cewa ƙasar Faransa ita ce ta shirya shi, ita ce uwarsa, ita ce ubansa, kuma ta haɗa kai ne da ƙasar Ukraine, inda aka kwaso waɗansu 'yan fashi da makami, aka zo aka zuba su a cikin yankin na ƙasar ta Mali tare da 'yan ta'adda, suka ba su horo, suka ba su makamai, suka koya musu fasahohi na yaƙi da azabtar da al'umma. Da wannan suka kai wannan hari na kwanakin baya. Wannan kaɗai yau ya isa ƙwaƙƙwarar hujja ga duk mai saurare mai hankali a duniya ya tabbata cewa ƙasar Faransa ita ce ƙasa ta ta'addanci a duniya. Wannan ɗin kuwa, idan kuna tuni, shugaban ƙasar mu Nijar, babban Janar Abdulrahman Tchiani, ya gaye shi a lokacin zagayen da ya gudanar a duk faɗin ƙasar nan a yankin Agadez, ya bayyana cewa akwai wani babban makirci da ƙasar Faransa kenan tana shirya ma ƙasashenmu na Sahel, musamman ma na AES, da take ƙoƙarin ta wargaza saboda mun hana ta ta zo ta wawashe arzikinmu. Shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani ya ce tsarin zai soma ne da ƙasar Mali, inda za a kai mata wani mummunan hari domin a wargaza ta, a kashe shugabannin, saboda a samu a tarwatsa wannan tsari na haɗin gwiwa na ƙasashen AES kakab gabaki ɗaya. Faransa ta samu ta dawo ta mallake yankin Sahel, ta danne mu, ta yi abin da ta ga dama, ta yi wadaƙa da arzikin da Allah Maɗaukakin Sarki ya hore mana. A lokacin da shugaba Tchiani ya faɗi waɗannan maganganu, karnukan Faransa da sauran masu gurɓatattun hankali daga cikin mutanenmu suka yi biris da waɗannan maganganu, suka nuna kawai shirme ne shugaban ƙasa yake yi. Alhali yau sai gashi gaskiya ta yi halinta. 'Yan jarida na ƙasar Faransa, ƙwararru da suka san aikin jarida na ƙoƙarin sanar da al'umma gaskiyar al'amari, su ne suka fito a wani dandali nasu suna bayani da hujjoji cewa da an kwaso 'yan fashi da makami na ƙasar Ukraine tare da ƙungiyoyi daban-daban na 'yan fashi da makami na JNIM da na Alƙa'ida, waɗanda Turawan mulkin mallaka na suka ƙirƙiro su domin su tarwatsa ƙasashenmu, suka zubo su a cikin wannan yanki na Sahel. Aka haɗa gwiwa da su aka kai ma Mali wannan mummunan hari na kwanakin.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan labarai tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san cewa za ka fito ka tofa albarkacin bakinka dangane da yadda kake gani wannan al'amari ya kasance a halin yanzu. Domin mutane da yawa a yanzu haka burinsu a koda yaushe shine su ga cewa sun kawo sauyi a wannan ƙasa ta Nijar. Haka zalika kuma sun kawo sauyi a wannan ƙasashe, dangane da yadda a yanzu haka mutane da yawa suke ta maganganu akan ci gaban ƙasashen nan gaba ɗaya. Idan ba za ka manta ba mai sauraro, a halin yanzu ka san cewa mutane da yawa burinsu, musamman 'yan ƙasar Jamhuriyar Nijar, shine shugaban ƙasar Jamhuriyar Nijar ya ci gaba da ƙulla alaƙa da duk wata ƙasa wadda za ta magance wa ƙasar Nijar damuwa, da kuma wata ƙasa wadda za ta kawo wa ƙasar Jamhuriyar Nijar ci gaban da ba ta da shi. Hakan ne sa a yanzu haka wasu da yawa suke ta maganganu akan cewa tsakanin ƙasar Nijar da ƙasar Benin ya kamata a buɗe boda, sakamakon yadda ake gudanar da kasuwanci na yau da kullum a waɗannan ƙasashe guda biyu.
Wasu da yawa suna ganin cewa tabbas a yanzu haka fa ci gaban da ake samu a waɗannan ƙasashe ci gaba ne wanda ya kamata a ce mutane da yawa sun fito sun nuna hazaƙa, haka zalika kuma sun nuna goyon bayan su akan yadda ake tunanin buɗe bodar tsakanin Nijar da ƙasar Benin ɗin, sakamakon yadda za a ci gaba da gudanar da hulɗar kasuwanci a koda yaushe. Haka zalika, mai sauraro, a halin yanzu wasu da yawa suna fitowa su ta maganganu akan irin alaƙar da suke gani tsakanin ƙasar Nijar, ƙasar Mali da kuma ƙasar Burkina Faso, wanda a koda yaushe fatan mutane shine su ga cewa a yanzu haka waɗannan ƙasashe guda uku a koda yaushe mutane gani suke idan har ba a samu ci gaba ba, haka zalika kuma wannan ƙungiya ba ta kawo ci gaba ba, to babu fa ta inda wasu al'amuran ci gaba za su shigo cikin waɗannan ƙasashe. Domin kuwa mutane da yawa sun tabbatar da cewa wannan ƙungiya ta AES ita ce take ƙoƙari kuma take fafutuka wajen ganin cewa ta gyara wannan ƙasashe gaba ɗaya. Domin a yanzu haka mutane da yawa suna ganin cewa ci gaban fa da aka samu a yanzu haka, wannan ƙungiya ta AES ita ce ta tallafa aka samu waɗannan ci gaban da ake tunƙaho da su a waɗannan ƙasashe gaba ɗaya na AES, ƙasar Nijar, ƙasar Mali da kuma ƙasar Burkina Faso. A yanzu haka, mai sauraro, me za ka iya cewa dangane da yadda ka saurari waɗannan labarai a halin yanzu? A dangane da yadda ka saurari waɗannan labarai a halin yanzu, a dangane da yadda mutane da yawa suke fitowa su tofa albarkacin bakinsu akan yadda suke gani wannan al'amari ya kasance akan ƙasar Nijar ɗin da kuma ƙasar ta Algeria gaba ɗaya. Muna fata Allah ya ci gaba da dafa mana, amin summa amin, kuma Allah ya kawo mana ci gaba a ƙasashenmu gaba ɗaya. Amin summa amin. Mu da halin yanzu, mai sauraro, nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Muna so ka fito ka tofa albarkacin bakinka dangane da yadda aka saurari waɗannan labarai a halin yanzu. Domin mutane da yawa suna fitowa su tofa albarkacin bakinsu akan irin yadda suke gani ya kamata a ce a yanzu haka an samu sauyi a waɗannan ƙasashe gaba ɗaya. Muna fatan Allah ya sa mu dace, amin summa amin. Mu dai nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Ka dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi.